Wannan kenan. Matsala ta gaba. Jiya na fara magana game da abin da ya shahi dan uwa Malam Musa Yusuf Asadu Sunna, na ganin rubuce-rubucen da yan uwa ke yi da raddodi. Na yi magana da shi kuma na saurari maganganun da ya faɗi. A maganganun da ya faɗi, ya ku yan uwa, Allah ya huci zuciyarku, Allah ya baku haƙuri. A ni ina cikin masu yin tafsirin azumi kuma ina cikin Ahlus sunna. Ina fatan muna tare sosai. Ba ni cikin wayanda minista ya ba kuɗi in za a yi mi tafsiri na azumi. Ina fatan muna tare sosai. Ina tafsiri ko ba ni? Eh, amma wannan ba zai hana in a ce ya ba wasu ba. To ina ganin shi Malam Musa bai kama sunan kowa ba illa me malaman Ahlus sunna wayanda ba na Ahlus sunna ba, Malam Musa a minista ya taimaka musu. Kuma shi Malam Musa bai toke kanshi ba, yana ciki. Ina fatan muna tare sosai. Matsalar da annan, idan mutum ya ce Ahlus sunna, to wasu abin za su ɗauka kawai Kabiru Gombe shugaba Bala Lau. Don yanzu haka Najeriya take. Wallahi malam, bakin jini ne in Allah subhanahu wata'ala ya rataya mutum kurum. Da an ce malaman Ahlus sunna kurum su dai mutum ya halba wurin wa Kabiru Gombe, Bala Lau. Haka ake faɗin su gaya a ce su Kabiru Gombe ne, ba a kocewa Malam Kabiru. Eh, Allah ya sauƙaƙa. Gaskiya ba da su Malam Musa yake ba. Malam Musa yana magana ne akan waɗanda an yi musu suna cewa ba a yi musu ba, amma wanda ba a yi mai ba don ya ce ba a yi mai bai da laifi. Don haka ina ganin Allah subhanahu wata'ala ya ba jama'a mu haƙuri. Kullum ni abin da nake so, kada cin mutunci ya shigo cikin al'amari. Masu da'awa a je a hankali, masu da'awa a je a hankali. Kuma ni wallahi ban san wani cikin matasanmu na Ahlus sunna masu da'awa wanda ke ba su shugaba kariya akan da'awar da suke ta alkitabu wa sunna ba wanda ya wuce Malam Musa Asadu Sunna. Akwai wanda yake wa raddi kasat 10 akan sun taba Malam Kabiru Gombe ko Malam Bala Lau. Na san da wannan wallahi, kuma na san da lallai jama'a za su shaide ni akan haka. Kuma na ji 'yan izala da ke cewa Malam Musa ai ba ɗan izala ba ne. Na ji su. Akwai wayanda ke cewa ko postin ma ba a yi mishi na ƙungiyar izala, don na ji. Amma wannan ni bai dame ni ba, saboda na san irin darajar da yake da wajen shugabannin ƙungiya ta izala, na sani. Amma Malam Musa yana kuskure. Daga cikin kurakuran da ya yi, buɗe maganar da ya ta Argungu gidan marigayi Sheikh Al'alama Malam Abubakar Giro, Allah ya rahamshe shi. Nan ma kuma shawarar da bai nemi shugabannin ba shine matsala. Don sun faɗi, ina fata ana fahimta. In ka jiya da Malam Kabiru Gombe ya yi bayani, za ka tabbatar da lallai me duk da yake yana cikin damuwa, amma Allah ya taimake shi bakin shi bai gwabce ba, ya faɗi gwargwadon abin da su suka yi da kuma irin abin da ya faru. Ina fata muna fahimta sosai. Shugaba ma in ka lura ya yi magana mai kyau. Ina fata muna tare sosai. Ƙila inda za ka ga wani abu inda shugaba ya ce Malam Musa ba ka yi min adalci, kuma wallahi shugaba na sauraron Malam Musa 100%, kuma wallahi Malam Musa na girmama shugaba Bala Lau 100%. Dan wallahi in kana musu ka tafi shugaba Bala Lau yanzu ko Malam Kabiru Gombe, ka san cewa lallai Malam Musa yana goyon bayan wayannan bayan Allah. Amma Malam Musa yaro ne ko gare ne, yana da ƙoƙari. Ina fatan muna fahimta. An gane? To ni ina ganin yanzu da raddodin nan gara kira, ni na kira shi mai magana da shi. Amma ni na san irin kariya da yake ba malaman izala, billahi lazi ni ban iya kuma ban yi ba.
Tsakani da Allah. Kuma ni na san menene Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, na san bid'a ake son a ture, na san sunna ake son a tsayar. Kuma na san za su iya iyakacin ƙoƙarin su ne, ba su iya game kasuwa da maraba. Ina fata ana fahimta. Kuma ban hana wa Malam Musa raddi ba, amma dai ina son mutum ya yi nazari, ya lura da ƙoƙarin mutum. In ka san mutum yana ƙoƙari sosai irin wanda kai ba kai, to kada in an samu wani gibi ya zama abin nan, ko kuma inda ma ba wurin ganin laihi ba su. Don ni maganar da ya faɗi, na ce masa ya turo min ita, wallahi ya turo min, na saurara ba inda ya kama sunan wani malami daga cikin malamai. Kuma na gaya muku ai ina cikin malamai masu tafsiri, ko ba akwai majalisin da ya hina wata rowa yanzu gare ya wuri wurin tafsiri babu. Amma wallahi tallahi ni ban san ma wannan bawan Allah yana Allah ya sa kun fahimce. Don haka tun da yayi, Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya biya shi. Amma inda adalci za mu yi, ni na samu wasu mutane suna cewa ka je irin motar da Malam Kabiru Gombe ke hawa da ta shugaba Balalau, duk fanta mene ka ba su. Nace la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nace billahi allazi la ilaha illa huwa ba gaskiya ba ne. Me yasa nan ba da dalilai? To an kai inda in mutum na kallon Facebook zai ga alaƙan minista a wannan lokacin da yake sama da waɗanda ba malaman Ahlus sunna ba kamar ta yawa. Tunda zaka gan shi gidajen shi yana ɗaukar hotuna da su da wani iri ana yi. Inda har za ka yi mai adalci. Kuma akwai inda ya faɗi da bakin shi cewa mutanen da ya ɗauka aiki ƙarƙashin shi wayanda ma ba musulmi ba sun yi yawa lokacin da su wayancan sun ka matsa mai ko bakin shi ya gwabce ya faɗi wannan, ya ce wayanda ya ɗauka na can sun yi yawa. Kuma kowa ya sani abin da mutane ke zato, yana zuwa ya ɗauki kaso mai yawa ko ga ɗauka aiki ya zaɓi me shugabannin nan na mai da mai ya basuwa. Amma ina tabbata ma Ahlus sunna ne mai ƙoƙari, mu ya kare muna mutuncin mu, saboda ya kare ba a ce yayi sata ba. Kuma ya yi iyakacin ƙoƙarin shi gwargwado wajen mu'amala da mata, tare da cewa mata na son shi mugu mugu. Kusan ma cikin ministan mazaje kamar ya fi kowa kyau, ko kuma ya fi kowa jiki mai kyau, ko kuma ya fi kowa haɗa jari biyu, ilimin zamani da na addini. Kuma shi ne muka samun yana wa'azi yana kuskure, amma wallahi ko shi Malam Musa ya san da waga magana da nake faɗi, bai yi ma ƙungiyar Izala irin abin da ya cancanta a ce yayi ba, amma ya iyakacin ƙoƙarin shi. Don haka idan Malam Musa ya ce ma minista yawa wasu malaman sunna da wayanda ba malaman sunna ba alkhairi, yana kashe kuɗi, eh yana yiwa mana. Amma kai kuma in baka nan baka ciki, in ka hito kace ba da kai ba, kai laifi ba. Ina fata muna fahimta sosai. To abin da ban jin daɗi cin mutunci, ni kullum abin da ke firgita ni kenan. Dan da zaran Ahlus sunna sun ka dawo sun kama cin mutunci tsakaninsu, da awa tsayawa take nan tsakaninsu. Dan wancan nan ɓangaren wancan sai ya dawo wajen wanga, shi ma wanga da ma yana jin takaicin wannan, sai ya gudu sai ya koma can. Sai ka rasa to menene, kamar yan siyasan mu ne, wagga shekara mutum na PDP, wagga shekara yana APC, wagga shekara yana APC, wannan shekara yana PDP, haka ɗaya ne. Can aikin bai canju ba, ba wani ci gaba. To ni abin da nika wa gudu kenan, saboda tun lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake duniya, kullum musulunci haɓaka yake, yana shiga cikin ƙasashen duniya na kafirai, ana buɗe garuruwa, ana ta buɗawa, ana ta buɗawa, ana ta buɗawa. Sai da aka fara kisan kai, kisan kai yayi yawa, kashe Sayyidina Uthman, bakin nan buɗe wannan abin nan da aka yi na kisan kai, kai saran Sayyidina Umar ma bakin nan kisan kai, kai abubuwa dai ga sunan, shikenan sai abin ya tsaya. Amma ba dan da fitintunu suka shigo tsakanin al'umma ba, ana kyautata zaton insha Allahu da America ma da irin su Rasha Duka musulunci ne zai je ya mamaye. Da kuma mu yanzu matsalolin ke da zaran wani ya samu kujerar Maka sai mu yi ta zage shi, matsala ta samu. Da zaran wani ya samu miliyan 1 sai mu yi ta zage shi, mu yi ta yi mai raddi, ai kaza kaza, ai menene menene da sauransu. Wayannan abubuwa su. Amma ni abinda na sani, Malam Musa Asadus Sunnah ya wa ƙungiyar Izala hidima sosai da sosai. Ni na sani, kuma na ji ƙasar ƙasar ɗin shi, na ji irin raddi kai. Amma kai yanzu in ka ce Asadus Sunnah ma, wasu ma Ahlus Sunna namu sai su ce Asadul Izala ne. Wallahi malam, na san inda ba su yadda ma Asadus Sunna bane, Asadul Izala ake ce mishi, saboda wai Izala yake ba kariya. To ina ganin in Malam Musa Asadu yawa Izala kuskure, to gyara nawa yayi mata? Ina fata ana fahimta sosai. Don haka don girman Allah jama'a, a yi haƙuri, a ci gaba da aiki tsakani da Allah. Allah ya taimake mu. Wanda duk ke kira zuwa ga sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Allah ya taimake shi, Allah ya tabbatar da alkhairi. Matsala ta gaba, wato ta uku kenan, ana nan ana yaƙi tsakanin Filistinawa da Isra'ila. Shi kuma idan ana yaƙi tsakanin ƙasa da ƙasa, idan ana yaƙi tsakanin wata ƙasa da wata ƙasa, musamman irin